Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Zuciya. Kamar yadda muka saba kawo muku baki daban-daban, a wannan makon muna nan tare da babban bako, Malam Rayyan.
Ya ni kina tare da ɗan gida dai.
Ai to ɗan gida.
Ya madalla. Hajiya, barka da warhaka.
Yauwa, barka dai.
Madalla.
Da fatan duk muna lafiya.
To alhamdulillah.
Malam Rayyan, yau abin da ya sa na ɗauko ka kai namiji kuma magidanci. Za mu tattauna ne akan wani babban abin nan, zan ce ƙalubale ko zan ce challenges da mace take fuskanta idan tana aiki, sana'a ko makaranta.
To ba namiji ke fuskanta ba, mace ne.
A'a, ita macen dai.
To waɗannan ke ce za ki kawo abubuwan da mace ta ɗora wa kanta ba take fuskanta ba.
Ba ta ɗora wa Ai za mu yi magana ne akan hadisi. Annabi ya ce a nemi ilimi ko da a ce ya kai nisan Sin.
To.
To kaga neman ilimi yana cikin abin da ya zama kusan wajibi.
Ya ce a nemi kuɗi ne?
Neman kuɗi kuma ai sana'ar Nana Nana Khadija, Annabi ya aure ta mai sana'a ce.
Wajen mace. Wajen mace.
Kuma tana kan kasuwancinta ta haɗu da shi, kuma kasuwancin ne ya haɗa ta da shi.
Nana Khadija tana taimakawa al'umma da kuɗaɗen ta, kuma ta yanzu kuna taimakawa mutum ko miji kuwa ba ku iya taimakawa.
Alhamdulillahi. Mu wallahi muna taimakawa.
Kuɗinki naki ne, nashi kuma naku ne tare.
Abun da ya
Ta ina?
Wannan kuma Allah ne ya ɗaura mishi A'a, yanzu abin da
To in Allah ne, to Allah ma abin da ya ɗora mishi ko ma gida ki miƙe ƙafafuwa ya killace ki ya nemo ya baki.
Abin da nake so ka gane shi ne, a haƙƙoƙin aure, Allah bai ba ma mace damar ta ciyar da kanta ba, ko ta shayar da kanta, ko ta yi wa kanta sutura ba. Amma ya ɗaura wa namiji shi zai yi. Sauran
Haka Allah bai ɗora mata ta fita ta je ta nemo ba. Haka Allah bai ɗora mata ta je, akwai iyaka gwargwadon karatun da za ta yi.
Na yadda.
A to?
Duk na yadda Allah bai ɗaura mata ba, amma in mun duba yanayin yadda rayuwa ya canja, zamani ya canja, tsadar rayuwa ya yi yawa, me yake kashe auren? Rashin sana'a da yawa yana kashe aure. Talauci yana kashe aure. Ɗawainiyan da yake kan wuyan namiji shi ma kanshi yana mishi yawan da zai kasa ɗaukan abin da ya fi ƙarfi. To ita mace sana'anta ko kasuwancinta ko aikinta jingina ne wanda zai ba ma namijin support inda za su ƙarfafa, su taimaka, su rufa wa junansu asiri, su ba 'ya'yansu tarbiyya.
To ba ƙalubale ba kenan, suna taimakon juna kenan.
A ƙalubalen da nake faɗa ɗin nan, ai akwai physical and mental abin nan.
Ƙalubale?
Ƙalubale.
To waɗanne iri?
Misali, yanzu mace tana da juna biyu, wata tana da juriya, ba zan ce juriya ba, wata laulayinta na da sauƙi, wata laulayinta na da wahala, wata sai an mata ɗaurin mahaifa, wata sai an tallafa mata, kullum a jini take, a ruwa take, a asibiti take. To dole wannan in bata samu wannan mental support na namijin ba, za ta samu matsala.
To sai kuma ta yana supporting ɗin harkan kasuwancin ta, sauran shi kuma harkokinsa ba.
To shi ne Ba wai harkan kasuwanci ba. Akwai magana na kwantar da hankali da namiji idan ya gaya mata kalma ɗaya biyu, wallahi tallahi ya fi mata komai daɗi.
Wai Hajiya, me yasa ku mata kuke ɗauka abubuwan da kuke gani a fina-finai wai aka zo gidan aure dole a yi?
Ba ɗaukan shi bane, ni ina ɗaukan hadisan Annabi ne, yadda Annabi yake soyayya da Nana Aisha despite the fact that ya aure.
Zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Dukkanmu kowa ya koyin Annabi muke bi. Nana Aisha irin ku ce?
Irin mu ce, saboda kwaikwayonta muke yi.
A'a, na ce irin ku ce? In kun ce tana da kishi, kishinta ita ba na ɗaukan wuƙa ta yanka miji ba ne, kishinta ba na hana wata ta shigo ba ne. Kishiyoyi nawa aka mata? Sai da Annabi ya mata kishiyoyi, sai da aka mata kishiyoyi nawa? Takwas.
Abin da nake faɗa, ka ce ba ma kwaikwayon Nana Aisha, tabbas mu muke kwaikwayonta saboda kishi halal ne. Amma akwai kishi Islamically wanda muke yi. Menene kishi? Shine yadda za mu To ai shi yasa muke kawo wannan shirye-shiryen saboda mu ƙara wayar ma matan kai, mu faɗakar da su, mu nuna musu akwai hanyoyi da yawa da za su bi.
Mata nawa suke irin wannan na kishin Islam?
Wallahi tallahi za su samu kwanciyar hankali, za su samu ɗaukaka, za su samu daraja a gidan aurensu ba tare da wani ya ji su ko an musu sulhu ba.
Haka. Maganganun da Hajiya ya so tari da yanka ce namiji ya kwantar. Ina kamar mun taɓa wannan maganar da ke yana da kyau. Mace ta dinga gane akwai lokacin da namiji yake buƙatar magana.
Na fahimci.
Akwai lokacin da baya buƙata. Akwai lokacin fa da namiji in ya shigo gida ko 'ya'yan shi ba son su zo kusa da shi, sai ƙwaƙwalwar shi ta huta.
Akwai wannan.
In ba haka ba shine namiji na shekara 30 sai ki ga furfura ta baibaye shi irin tamu, idan ƙwaƙwalwar shi na da ƙarfi kenan. Wanda ƙwaƙwalwar shi ba ta da ƙarfi ko sai ki gan shi yana tafiya yana magana ko yana kamar yana danna calculator. Kun ruɗa shi, kun birkita shi.
To ai ba in ka lura me yasa aka ce macen yanzu ta yi supporting?
Saboda rayuwan tsada, bari in baka example da mutanen da da mutanen yanzu.
To.
Tsadar rayuwan na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Za ka ga makarantu na da cikin anguwa ake samun makaranta a sa yaro. Ba tare da an biya kuɗin school bus ko kuɗin lunch pack su wanne hidiman nan ba. Ruwa ba sai an siya ba, akwai randa, akwai rijiya, akwai famfo da za a ɗebi ruwa, amma yanzu sai an saya. So ɗawainiyar rayuwan ya yi tsadan da income ɗin mijin, abin da shi yake samu ya fi abu, bai kai abin da yake kashewa ba. To in ka lura, ita ma ta zo da nata hidimomin, ga nata, ga 'ya'yanta, ga dangi. To amma in tana sana'an za ta iya tallafawa ta wani wurin. Takalmin yaro, magin miya ya ƙare, ba sai ta jira ka dawo da yamma a gajiye sai ta ce baban Walid eh.
Bayan kuna da record book, duk abin da kuka kashe kuna rubutawa.
A'a ba Wani namijin baya son mace ta yi supporting ɗin shi saboda tunanin shi shine in mace ta yi supporting ɗin shi za ta raina shi.
Ran da aka
Wallahi ba kowace mace take raina miji.
Akwai mai ɗauka a matsayin ya gaza, sa'an nan wani lokaci gori ne da ku.
Ba haka bane.
Wani fa gorin nan ya sa duk abu baya son mace ta taimake shi.
Inda
Akwai wanda bai damu da gori ba, amma ko ni da ki goranta mun, gara idan akwai mu ji daɗi, idan babu jiki magayi duka da ɗanyen kara.
mu haƙura.
Eh, kowa ma ya ji a jikinsa.
Na fahimta, amma kuma gaskiya ni in dai har ka ga mace ta goranta ma namiji, na ɗaya tukunnan bata samu tarbiyya ba. Na biyu kuma akwai dalilin da ya sa hakan ya biyo baya. Maybe a bincika.
Dalilin
Zamantakewa ba a sanin abin da yake faruwa tsakanin ma'aurata, su suka san me yake haɗa su.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma in dai har mace ta san namijin nan a matsayin shugaba yake a gare ta, kuma shine jagoran gida, ba za ta goranta mishi ba saboda ta ci wa kanta ne fuska, ba shi ta.
Hajiya, irin waɗannan matan ɗaya ne cikin dubu.
Insha Allah za a samu dubu cikin za a samu dubu cikin dubu da faɗakarwa da wayar Ba duka bane.
Mace in yawan Kaduna kuka haifa da ita, in ta in ta tashi maka ɗeban albarka ko wata sai ta sai ta shi ne nace ɗaya cikin dubu.
To yanzu in Allah ya yarda da wannan faɗakarwa da ake yi da fahimtar da mata haƙƙin aure, muhimmancin miji, darajar miji, shine gatanka, shine aljannanka.
Kin ga kusan
Wannan zai sa su fahimci cewa eh, namijin yana da wannan darajar. Shi kuma namijin da aka ba wa daraja, don girman Allah ya riƙe muƙamin shi da kyau. Kar ya bari matan ne take fahimtar da shi laifuffukan shi a inda raini yake shiga. Wani, kai haƙuri zan ba da misali. Wani za ka ga shi yake aikata laifi. Matan ta zo ita ne kullum ta kula da 'ya'yanta, ta ba su tarbiyya, ta ba ma mijin ma tarbiyya. Kar kai kaza, ba kyau, za darajar ka zai zube, kaza kaza. So in mace ta yawaita ajiye miji tana mishi gyara, shi da shi ne ya kamata ya mata gyara, to za ka ga raini na shiga tsakani.
To ai irin wannan ba su da yawa, Hajiya. Kin san matsalar?
Haka mu ma a matan ma ba mu da yawa irin wannan.
Kin san kin san matsalar? Mata babu masu ganin laifin namiji irin mace. Amma shi namiji yana iya ganin wani laifin da ya san na farko ƙila ba taɓa darajanki ko mutuncinki zai ba. Ba kuma ƙimarki za ta zo ba, sai ya dinga kauda.
Ka san me yasa mace take ganin Ka san
Mace fa yanzu kawai idan na je na yi magana da Aisha kawai, to ita laifi ne a wurinta. Ba za ta taɓa mun positive tunani ba, sai dai negative tunani, dan kawai na aure ta. Kuma ta san ita kaɗai ce, kuma ni ban mata alƙawarin cewa zan zauna da ita ita kaɗai ba, kuma ta san zan iya ƙara mace.
Albishirinka.
Amma akwai tattaunawa da muka taɓa yi da Hajiya Fatima, sai ake cewa wai dan ta ce wai ina ruwanki da duba wayan mijinki. Namiji sai ya nemi mata, sai ake ce wai ta ɗaure wa maza gindin su yi zina.
Ba wai zina bane.
Neman mata daban, zina daban.
Zina daban. Ni ma na yarda da wannan magana.
To matarka da ka kira waya ko ta ga chat ɗinka da wani, 99 cikin 100 kawai zuwa kake neman wata za ku yi zina.
Maganar
Ba sa ba da yawa mata ba sa ma mazan su fatan alheri akan harkar zamantakewansu. Ba sa la'akari da abin da zai taɓa mutuncin 'ya'yansu, ba ma namijin ba, ba mijinsu kaɗai ba.
Ka san inda matsalan yake?
Ita za ta so a ce uban 'ya'yanta mazinaci ne?
Amma Na fahimce ka.
Ƙila suna da 'ya ma mace da ita? To, Hajiya.
To bari in baka wannan ansa.
Ai matsala gare ku.
Na yarda, bari in baka ansa.
To.
Mace a halittan da Allah ya mata mai rauni ce. Ko akan 'ya'yanta, ko akan iyayenta, ko akan mijinta, ko akan wani. Kai, mace ce za ta iya ta kalla fim. Fim fa ta san ba gaskiya ba, da kai da ni duk mun san fim dai ƙarya ne, fiction ne ko. Amma za ta kalla fim. Wani ya ci amanar wata a fim ɗin, ta yi kuka har ta kasa tashi ta yi wa mijinta abinci, ya dawo ya ce ka san wane ya ci amanar wance kuwa? To that is Ai abin da nake faɗa ba.
In kai wasa mata ta ɗauki wannan abu ta ɗora maka.
Kai yanzu a matsayinka na wanda ta kawo ma kukan wancan na fim ɗin, so take fa ka gaya mata ba haka ba ne, ni ba zan miki haka ba, kaza.
To yanzu Hajiya, ni ni ina nake da wannan lokacin?
Tunanin mace.
Fi sabilillahi kila na fita gida tun ƙarfe 8 ban dawo ba sai 9n dare.
Shi yasa nake ce maka.
Ki zo ki tare ni da wannan abu, fi sabilillahi, ki sa zauna lafiya.
Albishirinka, shi yasa ake son mutum kai ma yayi auren ya fahimci ilimin wace ce mace, ya ake zama da mace, ya tunanin mace yake. Idan mace za ta yi tunani kamar namiji, kana tunani za a samu zaman lafiya?
Ba za a zauna lafiya ba.
Ba za a samu ba. Rauninta shi yasa kuma take da daɗin zama. Saboda yanzun nan za a musguna mata, an san fa an take haƙƙinta. Amma kuma yanzun nan kalma biyu zuwa uku za Sai ta ji duk duniya, kai ko babanta ta fi son ka kai mijin a fiye da uban da ya haife.
Sai ta yi haƙuri. Eh, to ai ya kamata ai.
Sabida
Ba a gidanka kake ba, a gidan ka take ba.
To amma ai raunin kenan. Amma da namiji ne.
A'a, ku ba rauni ba ne, gatan kenan. Ai ba gata irin ka raba mace da gidan mahaifinta ka kawo ta gidanka.
Na yadda gata ne.
Yawwa.
Amma inda a ce ita ma tunaninta irin na namiji ne, ka san ba za a samu wannan balance ɗin ba.
Ba za a samu.
Allah ya riga ya tsara wannan mai tauri, wannan mai laushi, saboda a yi balancing. So abin da nake so a fahimta shine yanayin mace yakan canja ta fannoni daban-daban. A wata ɗaya mace takan iya sami yanayi huɗu zuwa biyar. Yau za ta iya samun a ce hormonal imbalance. Da yawa mata suna fuskantar wannan yanayi.
Wani canjin yanayi.
Haka kawai za ta kama ba ɓacin rai, ba zagi, ba duka, kai ta ci ta ƙoshi ne ma sai ta fashe da kuka.
Ka da shigo gida kun rabu lafiya, ka zo ka samu tana ta ɓata rai. Duk ana wannan.
Duk ana yi. To me ya kawo wannan hormonal imbalance? Canji ne na yanayi na jiki.
Na yanayi na jiki. Haka ne.
Kaga ba ra'ayinta ba ne, ba son ta ba ne wannan ɗin ya faru. Na biyu, akwai menstrual cycle ɗinta, idan ya zo wannan lokacin za ta samu matsala, ciwon ciki, ciwon baya, ba ta da appetite, wata amai, wata sai ta To ban da shi, in ta gama fa akwai ovulation period.
Yakan canza musu hali. Tunani.
Idan mace na ovulation ɗin nan, wannan lokacin shi ɗin ma ba ta son, wata ma ko magana da miji ba ta son yi. So kaga inda ba in mazan suna fahimtan ire-iren wa'innan lissafi da yanayi. Me ya same ki babu, kina period ne? Eh, a kina kaza. Ai kai akwai wasu abin da Turawa suke yi, sai su ɗan kawo mata gift, a'a ba ma gift ba, kai letter, rubutu, ka samu ɗan piece of paper ka rubuta maganganu mai daɗi ka miƙa mata kawai ka fita. Wallahi ko in ɓacin ranta za ta ji murmushi.
Bayan kila shekaran jiya mun yi ta artabu da ita, sai da ta sa ni je na ciwo bashi na saya mata wani abu, yau kuma dan ranta na ɓaci wancan abun ba zai bari in mata wannan ba.
To menene?
Sa'annan yana ɗaya daga cikin hikima irin ta Allah.
Da mace da Da mace da yaro fa ba su san babu ba, bari in fito ma a mutum.
Da girman su. Sun gina bata shiga ba kenan.
To menene girma?
Subhanallahi.
Menene girma?
Sun gina bata shiga ba kenan.
Ai duk girmanta ai ita ƙarama ce a wurin.
Hikimar Allah shi yasa in kana da hali kai mace fiye da ɗaya. Idan wannan ƙila lokacin da kake gidan wannan a kwananta tana cikin irin wannan yanayin, ƙila kana wani gida, to kafin ka dawo wannan yanayin ya tafi. To amma ku kuma gashi yanzu kun fi so a zauna da ku ƙwal kamar fitilan mashin. Amma kuma gashi nan kun san da irin waɗannan abubuwa.
To ita macen fa da take zaune da namijin a wannan tunanin a menene, ai ita shine hope ɗinta. Ita ka shine fa kaɗai mutumin da zai bata farin ciki, zai bata wannan kalaman soyayya, kwantar da hankali.
Allah Hajiya, ba na so jiki na kiran kalaman soyayya nan.
Dole zan faɗa saboda rayuwar aure.
Ku daina.
Annabi ya ce in kai aure abu biyu ake nema a aure ai.
In kika ce magana mai daɗi na yadda, amma kalamun soyayya da Allah bar wannan magana.
Me magana mai daɗi?
A kalamun soyayya daban, magana mai daɗi daban.
Cin abinci shine magana mai daɗi. Amma in ka ce wace, eh, Allah ya miki albarka, Allah ya ɗaukake ki, ya ɗaukaki darajar.
Maganganu masu daɗi kenan da addu'o'i.
I love you in ya biyo baya kuma fa an samu matsala ne?
To I love you, I love you, me I love you? Yanzu aka ce I love you, fasara I love you me zaki ce? In aka ce fasara ina son ki, me zaki ce?
Wance
A daina ɗauko rayuwar waje.
Na za ta ji daɗi. Ba rayuwar waje bane, rayuwan gida ne.
Matsala kenan.
Idan kana duba hadisai na soyayyan Annabi da Nana Aisha da matan shi, na rantse da Allah wannan ya ishe mu mu san cewa Musulunci na da daɗi kuma ya ba ma mace daraja.
Ƙwarai da gaske.
Amma wannan rashin nuna darajar da wasu, ban ce da yawa ba, kaɗan daga cikin wasu suke yi.
Ai mu kika jam'i ma muna da amsoshi.
Ni ban yi jam'i ba gaskiya, don ni alhamdulillah.
Alright.
Alhamdulillah ina samun abin da nake so. So ina faɗa ne ga waɗanda ba sa samu don abin tausayawa ne.
Ya Hajiya, baki san akwai macen da idan ka cika sako-sako ba da Za ta riƙe wuyan riganka sai ta kai ka jahannama. Ƙwarai da gaske, akwai macen da a halittanta sai ka iya faɗa. In baka iya ba, za ta ruguza maka duk wani abu, duk wasu dokoki da Allah ya ce ka bi sai ta ruguza.
Na yadda akwai wa'inda suke da wannan tunani.
So saboda haka akwai individual differences, akwai mutane iri-iri. Baya ga nan kuma duk wasu abubuwa da za ki ga mata suna ce kila ana musu ba daidai ba. Yana da kyau mata su gane cewa magana ko in ce rayuwar da ake yi idan mace na budurwa ta bambanta da rayuwar da ake yi in aka yi aure. Shi isa daga ran da aka ɗaura aure za ki ji ba abin da ake cewa sai haƙuri, saboda an san abin da zai biyo baya.
Wato abin da ake nufi irin na yaudarar 'yan siyasa shine kenan.
Ba yaudara ba ce. Yau da gobe ne in ji Bahaushe ya wuce wasa. Mu muka ƙara muka ce yau da gobe mai sa amare amarya. Tsabar yau da gobe kenan. To shi haka yau da gobe ke. Kullum ne ana zaune. Da na saba in na je taɗi wajenta, za ta je ta ƙura a daka ne, ta ɗauko kanta na ƙasa akwati da turare ta fesa, ta zo mai taɗi. Dole ƙila akwai wasu maganganu da zan yi ko don tukuicin wannan abin da ta yi. Na je na dawo na gaji. Ƙila ta san kuma lokacin da nake dawowa, sai in zo in same ta da zani ɗaurin ƙirji da ƙorin ta fari fat, ƙila har da wani zanen jirwaye jirwaye. Sai ki gaya min yadda za a yi. In an yi magana sai ta ce ai gidanta ne, mijinta ne, me za ta ɓoye ma mijinta? So shi yasa rayuwar ba iri ɗaya ba ce.
Na yadda da wannan maganan da ka faɗa.
So a daina tunanin
Akwai wasu matan da suke yin haka ko?
To.
Amma za ka duba ka gani. Akwai situation, bari in fito maka. Wani namiji idan ya auri mace ya ajiye ta a gida, ya gama sauke haƙƙin batun gyara. Ka san mace kuma gaskiya sai da gyara. Man shafawa, sutura, man turare, gyara, komai dai na kwalliya, ado da kwalliya, kuɗi yake kashe shi. Amma wani in ya baka ci da sha sai ya ga kawai man shafawa ba wajibin shi ba ne, ba haƙƙin shi ba ne. To shi ya sa macen take sana'a. Sabida ɗan ƙananan wannan abubuwan ita kuma sai ta yi wannan fill in the blanks. Yanzu Suna yi tabbas.
Suna yi ne?
Mace na san da yawa matan da suke yin sana'a, wallahi kuɗinsu a gidan yake ƙarewa.
Guda nawa suke yi? Guda nawa?
Za ta kujerunta ya yage za ta canja.
Su nawa? Guda biyu a cikin dubu?
Ni na san da yawa saboda society da nake rayuwa da su ko mutanen da nake mu'amala da su, duk yawancinsu masu zuciyan yi ne.
Za ka ga mace ka ɗauki jari ka bata, tana sana'a tana samun kuɗi, amma da sai ka ji tana cewa kawai hoda ta ta ƙare. Kaza na ya ƙare.
Ni kam a wa'inda ni na sani suke yi, za ka ga sun canja gadon ɗaki, sun canja su bedsheet, sun caccanja abubuwa. Kai, akwai wani abu ma complimentary gifts ana yi ma miji ma. Ni wannan na sani.
Eh, duk wannan daga cikin kwangilar ka ne ake. Kin san mata kunyar kwangila fa.
To amma menene kyautatawa ne da daɗin zama yake sa na yadda duk abin da za ka faɗa.
Kin san kwangilan da kuke a cikin gida?
Riba biyu ne ai, ita ma ta haifan maka 'ya'ya, rayuwanta fa. Rayuwanta fa.
Ta haifa mana 'ya'ya dai.
Na sani ta haifan mana 'ya'ya, ta haifan muku 'ya'ya, amma rayuwanta za ka duba.
To.
Wahalan da ta yi going through, kuɗi zai biya? Allah ne zai biya ta. So kowane riba ta samu a jikin miji asara.
Wahala fa kowa Allah ya raba ya bashi nashi.
Na yarda.
Akwai wuni ɗaya da namiji zai je a yi a waje wajen nema. Wallahi wata in ta aka kai ta asibiti sai ta yi kwana 40 bata farfaɗo ba. To shi yasa ita ma wahalarta na ciki da sauransu shi ma namiji ba zai ɗauka ba.
Na yarda. Akwai wanda ita kuma akwai wanda ita kuma wallahi tallahi signatures kawai za ta yi a papers ya isa wasu mazan su ci abinci a ƙarƙashinta. To misali ɗaukakan ilimi.
Kamar yaya?
Ina so in gaya maka ne akwai wata iliminta yana da amfanin da in an daƙile ta asara da yawa za a samu.
A'a ai ba daƙile ta ba ne. Amma akwai
Daƙile wanda nake nufi yanzu misali in miji ya ce mata in kika fita aiki a bakin aurenki, za ta iya haƙura da aikin ta zauna ta kula da 'ya'ya ta kula da auren.
Amma da mata nawa auren sai wuta akan batun makaranta ma ba aiki ba.
Amma kuma menene? Na sani amma menene shi kuma mijin kar ka manta fa 'ya'yan da ya haifa yana fatan su ma su zama likitoci, su zama injiniya, su zama kaza, su zama kaza masu ɗaukaka.
To, Hajiya. Uwarsu za ta zamar da su?
Ita ba za ta zama amma ita ma mahaifinta yana so ta zama wannan.
Bari in gaya miki duk 'ya'yan da ke da yanzu in kika duba duk tarihi, bari ma mu tsaya a nan arewa. Duk yaran da zaki je an ce suna da ƙwaƙwalwa sosai. In dai batun a kan abin da ya shafi boko ne, zaki samu iyayensu maza ne suka dage.
Amma kuma medically ilimin ɗa ƙwaƙwalwan uwa ne.
Ita mace tana da Amma baki taɓa jin labarin wata yarinya da aka ce bata yi primary school ba, bata yi secondary school ba? Ko ta tafi jami'a ne?
Eh to ban san.
Mahaifinta ne koyar da ita. Ni ina da malami professor ne.
Amma menene ka ji? Me yasa Bature ma ya ce first mother tongue, magana Tarbiyya, gyara.
Professor ne. Ita makarantar uwa na daban ne.
Uwa ce. Uwa Tarbiyyanta ne.
Eh, amma ita ba ita take koyar da
Uwa ne. Ilimin uwa, in uwa ta samu ilimi, al'umma sun samu ilimi.
A'a, har mijin ma ai tana tana ɗora shi bisa saiti.
Ka fahimta? Shi yasa Kwarai da gaske. To shi yasa ilimin ƴa macen yana da amfani.
Sosai.
Ba ma kanta ba, ba ma 'ya'yanta ba, hatta maƙwabtanta, hatta waɗanda suke rayuwa tare, hatta kuma al'umman da take ciki.
Eh, saboda 'ya'ya. Haka.
Bari in baka misali, ana samun matsaloli wurin haihuwan ƴa mace. Hankalin namiji ba zai kwanta ba ya ga likita namiji ya shiga da matan shi, kuma an ja labule an rufe, an ja ƙofa an rufe, an kunna wuta, kuma haihuwa za ta yi ko kuma za a duba ta. Duk inda hankalin shi yake, wallahi ba zai nutsu ba. Amma idan Abin to ai rashin samun masu ilimi da yawa, likitoci mata, ai ya kamata yanzu a ce a fannin gynecology a ce mata su ne kamar a ce kashi 80 zuwa 90 a wannan fannin.
Ya mace ta duba mace ya fi wannan. Kusan duka.
In ma a ce za a samu ɗaya biyu ɗin, amma dai ya zama su ne majority.
A ɓangaren haihuwa ma duka ungozoma ya kamata a ce mata su fi yawa.
A ce mata ne, sabida shi ilimin mace a wannan ɓangaren daban ne. In an zo wurin pediatric, ya kamata a ce mata ne kashi 90 zuwa 95. Me yasa? Sabida namiji idan aka bashi yaron da yake kuka, kamun ya fahimci ma inda matsalan yake, akwai fannin kukan da mace in ta ji kawai ta san meye matsalan. Ki duba fa, za ka ji iyayenmu na gida za ta ce cikin shi na ciwo ko duba Har ma akwai yadda za a koya mana a al'adance, za a ce taɓa cikin ki ji yana ƙugi, yana kaza, duba kunne, in kin taɓa kunne kin ji an tsala ihu, to kunnen ne, a'a pampers ne, a'a yaron nan
A watan ta ji ma za ta ce cikin shi na ciwo ko kunnen shi na ciwo, sukan gane. Ko a ce kika hura kika ji yayi shiru, to kunne na ciwo.
kunne yana ciwo. Akwai yadda ake yi. So ka ga wannan ilimin, mace in ta samu wannan ilimin za ta fahimta.
Wannan to wasu ilimin mutane da hatta iyayenmu da ba su yi boko ba amma duk suna
Kaga biyu kenan. Na uku kuma a ce makarantar primary school, nursery zuwa primary, ranar da aka kai yaro school admission aka bashi, in ka shiga nursery za ka ɗauka competition ɗin kuka ake yi. Saboda yadda suke kuka, uwa ita ta san yadda za ta yi consoling yaro, ta nutsar da shi, ta fahimtar da shi. In ka duba a fanni da yawa na ilimi, ya kamata a ce matan suna taka rawan gani, saboda banda karantarwan kawai, daga posture, zaman mace, za ta ce zauna, ba haka ake zama ba, ci abinci, yi kaza, gyara lulluɓinki, gyara kaza, gyara kaza.
Gyara zamanki.
Ilimin na da yawa wanda idan mace ta samu wannan ilimin, wallahi ba ita ba, ba 'ya'yanta ba, al'umma gaba ɗaya za su tsira daga wani ɓata.
Eh, Hajiya, duk wannan na yarda da ke 100%, amma abun dubawa a nan shine ai ba a so a bar matan su yi ilimin ba ne. Wani lokaci za ki ga irin mu 'yan hannu baka hannu ƙwarya mu muke dagewa ma don matanmu su yi ilimi saboda 'ya'yanmu. A baya ga nan, ilimin 'ya mace yana taimakon 'ya'ya sosai, musamman ƙila tunda kin san ku mata dama kun saba kashe mu. Me kashe mu? Da mace ka aure ta kawai kullum tunaninta kar ka mutu ka bar ni da wahala. Ita ba za ta ce za ta mutu ta barka da kai za ka fara mutuwa ita.
To ai
Ita a tsarin ta kai fara mutuwa. Kin ga ta yarda wahalhalun duniya na kan ka kenan.
Ni dai ban yarda da wannan maganan ba. Ban yarda da wannan maganan ba. Wahalhalun duniya kuma Allah ne mai kawo.
So saboda haka yana da kyau mace ta yi ilimi. Amma akwai mata da yawa, wallahi kai ne za ka ɗauki nauyinta ta yi karatu, da ta kai wani mataki na karatu, idan kai wasa to ƙarshen auren ka da ita ya zo.
To wannan za a iya ce musu butulu.
Akwai su, amma kin yarda akwai su?
Na yadda akwai su, ai ba za a ce ɗari bisa ɗari mata suna da kyau kirki ba.
Yanzu misali, inda kina ki je ma'aikatar da mace ke jagoranci, za ki ga ta fi daidaitawa da maza. Amma in 'yar uwarta mace ce, bi ta kanta take ta taka ta wuce.
Wannan na sani ko a lecturers na university.
To saboda haka shi yasa mata akwai irin karatun da ya kamata a ce sun yi.
Ka fahimta?
Duk da yake ilimi shi ba shi da wani na ajiyewa ko a ce wannan a'a, kowanne yana da shi. Amma da kin duba yanayin society mu da tunani da irin yadda abu yake kaiwa, sai yanzu misali duk harkar da ta shafi koyarwa daga ƙananan yara zuwa yanzu da kike maganar nursery, ai za ki ga duk mata ake fara sa irin wannan tun daga kan pre-nursery ko kindergarten. Saboda akwai hayaniyar da namiji ba zai iya ɗauka ba.
Yana Ba zai, wala duk duka za su sha.
Ba zai iya ba. Kuma ko nawa za a biya shi ma ba zai iya ba.
Ba zai iya ba tabbas.
Lokacin da na fara kai wa ɗana na uku Bilal makaranta, da ya dinga ihu ba zai, na ɗaga hannu zan mare shi, malama ta ce yi haƙuri kar ka ɓata mana aiki, ita ta karɓe shi. Sai ya zo Da na kawo shi, yana leƙawa kai ya ganta, kafin in sake shi ya ƙwace ya je ya same ta. So ana irin wannan. Amma da maganan ilimi da maganan kasuwanci duk abu ne da ya kamata mata su yi. Amma kowanne yana da iyaka abin da.
Ka san abin da zan ce iyaka? Kowa ya tsarkake zuciyar shi.
Yawwa. Yanzu idan aka ɗauko magana ilimin addini, mata nawa ne suke da ilimin da suke wa'azi yanzu a Najeriya?
Ita mace Eh to, ka san Farko bari in gaya maka, al'ada shi ya daƙile mata.
Sai tsaban son boko wajen matan mu kamar menene? A magana addini?
Ko a magana addini za a ce muryar mace al'aura ne, kar ta fito ta yi magana.
Eh to, a addini ai wannan To wannan haka yake a addini, har yanzu bai canza ba.
Ka fahimta? So da yawa za ka ga ko saƙon kake son isarwa, to akwai limit. Amma ka ga yanzu ana samun classes, ana samun online classes, ana samun islamiyoyi, ana samun ƙungiyoyi, ko in ce organizations da yawa da suke tattaro matan, suke ba su ilimin zamantakewar rayuwa, zamantakewan aure da kuma rayuwan ma entirely, ga yadda ake kula da miji. Yanzu har ma ci gaban da aka samu, ana samun macen da ta kusa aure ana kawo ta, akwai special courses da ake ƙara koyar da ita. Wane eh, ga yadda za ki kula da mijinki, ga yadda in ya shigo farkon abin da za ki fara gani ba ƙafan shi ba, fuskan shi. Ki ga da wani yanayi ya shigo.
Ya shigo.
Yanayin da ya shigo ɗin shi zai tabbatar miki ko ki fi shi fara'a ko ki fi shi ɓacin rai. Yanzu za ki zo kina ta dariya an daki mijinki a waje? Ai zai a wurinki zai huce haushin.
Ko ya dawo da ƙyar ya sallama yana gunguni.
Idan kuma yau ya dawo misali, wane eh, alhamdulillah a kasuwanci na na yi riba, ke kuma kin fashe da kuka, zai ce wato kina hasada da ci gaba. So yanayin mutum shi za ka fara kallo, ba ƙafa ko tunani ko ledan me ya shigo muku da shi ba. In ka fahimci yanayin yadda ya shigo, sai ka san da yaya za ka tarbe shi. Wane eh, ka ba shi ruwa, kar ka ishe shi da tambayoyi, lokacin abin da yake buƙata kawai za ka tanadar mishi.
Yawwa.
Sai ka ba shi breathing space, ka ja ƙofa, yara ka ce su yi wasa.
Hajiya, magana to da nake miki da Amma ka zo kawai an bullo maka da wasu hayaniya, sai ka ji kanka kamar zai fashe.
Na fahimci. To amma tambayan shi ne idan ita ta maka haka, kaga ita kuma ta kasa bacci, hawaye na zuba, a matsayinka na namiji wanda yake son kyautata mata, kai kuma ta yaya za ka kula da ita ka rarrashe ta?
Daga nan sai ka kama faɗa. Idan mafaɗaci ne kai.
Wannan magana a comment section za mu ƙare shi.
To shi kenan.
Masu kallo, laifin daɗi ƙarewa, ba don abin da za mu tattauna ya ƙare ba, sai dai don lokaci ya mana halin shi.
Insha Allah.
A madadin waɗanda suka kawo mana wannan shiri ya zo gare ku, ni Amal Sabiu Bello tare da
Rayyan Musa Lere sunana.
To Allah ya tabbatar da alkhairi kuma mu huta lafiya.
Masha Allah.